Ka ƙara maka abin da ke faruwa tsakanin da Allah, abin da ke kuma na san ne magana da ku na sauran magana da ko ba ka ba?
Wannan magana Gaskiya ne.
Ba abin da nake roƙon mu shi auna mu auna wanne ne wancan nawa?
Wannan ita ma 950 ne, wannan kuma 900.
Muna magana kana
Haka ne. Wannan da
Kuma ku ga mutum kana sai na naka motar gani.
Babba, babu wannan mota. Miƙo mana ɗayan ma, babba. Ba mu wannan kai.
Gani ko dai zai shiga ɗaya. Mun samu wani wanda baya da maki. Kuma is marginally small wannan. Ba official ba ne nan. Normal ɗin bai shige shi ba. Kuma ya shiga normal cup.
Ka ga wannan
A nan
A can ne aka ɗauko ne ko?
A nan ne. A nan muka gan shi. Kai ne ko? Gashi nan, gashi nan.
Ka auna mu wancan ba.
Ga wani ma can. Nan kuma ba ne wannan. Kuma na ɗan gabanci kaɗan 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 da yawa.
Kana ji ko kamar da nake faɗa. Shi ne kullum muna magana. Ana wahala. Musamman harkar abinci. Harkar abinci, ka gane, yau an zo an ce kaza ne, za kan kaza ne. Akwai wanda yake so Ko ba haka ba?
Kala ɗaya ne, kala ɗaya ne. Kala ɗaya ne. Kala ɗaya ne.
Akwai wanda aka yi, akwai wanda yake so. Muna son Allah ya nemi sauƙi a cikin ku ji tsoron Allah. Ko ba haka ba? Yanzu mu gobe Allah kan mu zan canja, zan zo kuma zan canja na da na ga maka. A gani? Jima. Dan aje ka wani wannan.
Shi ne sarkin kasuwa. Sarkin kasuwa.
Ayya.
Ranka yadda Allah ya taimake ka. Allah ya saka baka mai gida. Allah sarki.
Ba sauƙi ba ta faɗa kamar rage ba ne. To yayi wannan yayi ba ne.
Allah sarki mai gida.
Ka sa abin da ya shigo da ni a wancan.
Amma ni na
Rayuwa
Shago a nan ne?
Amma abin da lura da shi, mu ne muke son abin nan ba. Ka fahimce ni? Mu muke sa mu kanmu. Yanzu yau ga ka kace mu wannan kamfen ko?
Eh, ɗari tara ne ranka.
To Allah ya sauwaƙe yanzu da zan zo na
A haka ne.
A'a, ba da kai nake
Haka
yanzu da zan zo kamar kai ka ce mun kuɗi ba
Za ka ci ne ka ba zan iya noma ba har abada ai.
Ai ba maganan ƙari ba ne, ka gane. Maganan ɗaya mu sauwaƙa mu kanmu da Allah ya kawo mana sauƙi. Auna mun da Allah ya kawo mana sauƙi, ko ba haka ba? Ana wahala.
Ana wahala ai da
Yanzu akwai wanda aka samu an ci cewa
Wannan hakika
wanda aka samu an ci sau ɗayan nan fa shi ko ba haka ba?
Haka ne ranka. Haka ne. Haka ne ranka.
Amma ko da yanzu misali ga shi awon da na yi wani ba zai yi ba.
Ba zai ba. Ko da kuɗin ba zai yi ba. Sai a ce masa kaza. Yau kai naka misali, inda da ka sauƙi, yanzu gobe da ka ce da ka je da ka sai ka ba. Sai ka sauran wasu ce don me yasa kana neman ka mana kaza.
Haka ne.
Wannan sai na biyu, maganar naƙasa mudu. Ko ba haka ba?
Tauye mudu.
Ko za a bi ya ba kai mudu na ce tauye mudu. Ya ga kudu ko?
A'a, wannan ne
Maganar tauye mudu. Mun riga mun san halal ne ko haramun.
Haramun ne.
Me yasa muke yi?
Haramun ne. Hakika ana tauye mudu.
Yanzu inda dan zaga misali, zan gwada muku example, sai an samu wanda za ka samu wannan shi yake auna a wajen ku, wannan shi yake auna.
Eh, wannan haka ne.
Na alheri ba?
Babu.
Kuma ga mutane ana wahala. Kuma duk wayewan gari, yanzu ba gashi wannan ka ce mun 40,000 ba. Allah da ikon da nan zo gobe sai ka ƙara kuɗi. To me dalili?
Babu.
Wannan buhun inci nawa ne?
Wannan.
Na ji an ce akwai
Lafiya mai Bauchi.
Muna ihu, ana zuwa gida ana sace. Muna ihu, ana tsare hanya, ana kama. Yanzu wataƙila a cikin kasuwar nan akwai wanda yana lura ne wane ne mai kuɗin da zai sai kaya, sai a bi shi gida, sai a je a duba.
Wannan kace 1000, wannan nawa?
Wannan 950.
Wancan fa?
Wannan 900.
Me bambancin sa?
Haske ne da ɗan kyau. Wannan da ta wannan. Wannan haske da sanyi, wannan kuma ta wannan.
Yanzu yanda yake a nan, haka yake a can ne?
A cikin Ok, eh, haka yake.
ɗan uwan ka can. Ka kira mutum zuwa nan wannan da.
Na tuwo kuma nawa?
Na tuwo muna saida ta 900 ne.
Lafiya. Yaya kasuwa?
Baba, zo mana.
Ga wani nan ma, waye a nan ne?
Ga wancan tsallake na kira shi.
Tashi, tashi.
Kana da shago ko? Yawwa, shiga can ku je ka gaisuwa.
Wannan 1000. Wannan nawa?
Wannan 950.
Kai.
Kai, ka zubar ba? Ka zubar da wani bai cika ba.
Ya juya mana shi.
Yawwa.
Ya
Dan matsa ko.
Ba sarki kasuwa. Ba sarki kasuwa, ba sarki kasuwa.
Kai ne mai can ko? Kai na wajen ka. Kai na gashi nan ko?
Sai dai ta masa haka.
Kun ji yadda muke da wancan mudu. Wancan 950.
Na'am.
Wancan nawa?
Wannan shi ma 950, wayannan ne 900.
Na tambaye shi me bambanci, ya ce.
Kai ka fita wajen kudu, da za a je wajen ka, je wajen ka je.
Kuma tsakanin da Allah. To, gobe inda da mu. Ka san menene matsala?
Matsala yanayin yau da kullum da
Kaya.
Mota.
Na ji, to ya. Yau dai ga wannan.
Yau ga wannan.
Baka sayar ba. Gobe na zo
Ko ka gama ko? Yi gaba, yi gaba. Mun gode.
Allah da na gama. Allah ne. Yawwa, ana wahala, ana wannan. Ba ko ba, ba za ku ga mu zan so lafiya. Na gaji. Lafiya. Yawwa, lafiya. Ina neman sauƙi ne. Amma a dinga tashi ana share mutane.
Kai ne chairman?
Kuma na biyu, maganar naƙasa mudu.
Abun da ya inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni'iman da Allah ya mana, muna zaune lafiya, an baza kolin a kasuwa. Yau inda akwai rashin zaman lafiya, wala ba za a fito kasuwa. To an fito kasuwan kuma sai ana sabon Allah. Ya ce kar a nakasa mudu, ana sannan mutum ya sayi abinci ya ɓoye, ya yi tsada ko kuma ya ƙara masa kuɗi. Waɗannan shine Ubangiji yake cewa bari ya fito ya
Chairman, ku kira chairman bane?